Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya mai albarka, Tabaraki Herbal, wacce muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To a wannan rana mai albarka, yau za mu kawo muku fa'ida ta maganin ƙarfin maza. To wannan fa'ida dai tana da ƙarfi ga duk ɗa namijin da ya kasance yana so ya samu ƙarfi wajen zuwa wa iyalinsa. To wannan haɗi shi za a yi ƙoƙari a haɗa. Amma dai kar ku manta, idan wannan shi ne farkon zuwanku wannan gida, ku danna subscribe, ku danna liking jikin wannan bidiyo, kuma ku share ga 'yan uwanku da abokanku su amfana da wannan fa'ida. Haƙiƙa mutane kala-kala ne, akwai wanda yake samun raunin ƙarfi na wajen zuwa wa iyalinsa, wani ya samu matsalar rashin ƙarfi ne a dalilin sanyi da yake damunsa, wani kuma ya samu matsala ta rashin ƙarfi ne a dalilin matsalar basir da yake damunsa, wani kuma ba haka ba ne ba, akwai wanda ya samu raunin gaba ne a dalili na istimna'i da ya taɓa aikatawa a baya har ya jawo masa matsala, jijiyoyin gabansa suka samu matsala. Wani kuma yana iya gamuwa da matsalar iska, ma'ana aljana ta taɓa masa gabansa har ya kasance baya tashi. To haƙiƙa ana samun matsaloli ta dalilai daban-daban. To wannan fa'ida da za mu kawo ga duk ɗa namijin da ya kasance yake da raunin ƙarfi, wanda ba shi da ƙarfi wajen zuwa wa iyalinsa, ko kuma wanda gabansa ya koma kamar na ƙaramin yaro ya janye, to ga magani a je a haɗa kuma za a samu waraka da ikon Allah. To yacce ake haɗa wannan magani za mu yi muku bayani. Da farko abin da ake so, ana so a samo namijin goro guda 7. Idan an samu namijin goro guda 7, sai a samo citta mai ‘ya'ya, citta mai ‘ya'ya guda 3 za a samo ta. Idan an samo ta, za a ɓare ‘ya'yan, ‘ya'yan su za a samu a ɓare. To sai a samu sai a dake su da shi wannan namijin goron duk a haɗa a dake su. To garin za a haɗa shi waje guda. Abin da ake buƙata shi ne za ka sami kamar kimanin rabin cokali, rabin ƙaramin cokali kenan, sai ka samu ruwan shayi ba madara, sai ka sami lemon tsami rabi, sai ka matsa a cikin wannan magani. Kafin ka je wa iyali da kamar minti 10 haka ko minti 15 ko minti 30, to sai ka samu sai ka sha. To wannan haɗi a dinga yawan aiwatar da shi akai-akai, bi'iznillahi za a samu ƙarfin gaba, ko da gabanka ya mutu zai tashi, ko kuma wanda idan ya je wa iyalinsa baya iya komawa, idan ya je sau ɗaya sai ya ji ya gaji ba zai iya komawa ba, ko wanda baya iya kaiwa minti 30 da iyalinsa, to bi'iznillahi idan aka yi wannan haɗi za a sami ƙarfi, ko da gaban mutum ya ƙanƙance zai miƙe, zai ƙara tsawo, zai kuma ƙara ƙarfi bi'iznillahi. To ‘yan uwa, domin ƙarin bayani ko neman magungunan mu haɗaɗɗu na wannan cibiya tamu mai albarka, za ku iya kiran mu a nambar waya ko kuma magana kai tsaye ta WhatsApp 0h1 20 44 72 96. To da wannan muke cewa salamu alaikum.